Musa Mustapha nake gabatar muku da wannan shirin a wannan gidan rediyo mai albarka, Radio Nigeria Peace FM. Kamar yadda muka saba gabatar muku da wannan shirin a wannan gidan rediyo mai albarka, a wannan makon mun gayyato ni babban malami, wadda kamar yadda zan so a ce shi wannan malami ya gabatar da kansa kafin mu tashi a cikin shiri. Sannan kuma kamar yadda muke ita gabatar da wannan shirin, mukan taɓo maudu'i ne akan abin da muke ake tafiya a zamaninmu na yanzu, akan abin da yake shige wa jama'a duhu ta babin tarbiyya, walau a ɓangaren kasuwanci, a kowane ɓangare dai, hatta jami'an tsaro na gwamnati da sauransu duk suna cikin wannan zaure, akan duk abin da ya shafi ko tasu ɓangare su ma a fito a yi magana don a gyara. To alhamdulillah, karin cika ku da surutu, zan so a ce shi wannan malami ya gabatar da kansa ga masu sauraro kafin mu tashi a cikin wannan maudu'i a wannan mako. Akramakallah, barka da isowa.
Barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu masu sauraro. Sunana a taƙaice dai Adam Ɗayyib, mazaunin anguwar Gumari. Ina da'awa ne ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kuma insha Allah ta nake jagorantan shugaban majalisar malamai na wannan zone da ke tsakanin Bulunkutu Gumari, insha Allah.
Na'am, akramakallah, to muna godiya da gabatar da kai ga masu sauraro. Masu sauraro, kamar yadda shi wannan babban bakon namu ya gabatar da kanshi gare ku, kuma wannan shi shine farkon ziyararsa ga wannan gayyata da muka masa, kuma muna kyautata zuwa insha Allah gaba ma an muka nemi shi zai iya amsa kira. Akramakallah, za mu so mu buɗe shimfiɗin shirin namu akan abubuwa da yanzu yake tafiya a cikin wasu, banda ma jiha tamu ta Borno da wasu jihohi, akan abin da ya shafi irin kisa da ake yi, wadda za ka ga abin sai ɗaurewa mutane kai. Misali, ba ma budurwa ne da saurayi ko kuma wani abu nan daban ba, sai ka ga a ce wai mace ne da mijinta, ka ji miji ya kashe matarsa bisa wasu dalilai, ko ka ji mata ta kashe mijinta bisa wasu dalilai. Shin akarmakallahu, muna ganin a irin wannan tafiyan idan ba a yi wa tufkar hanci ba, Allah ya kiyaye gaba, in yawa irin wannan yawaita malam, ba za a kai babin kamar yadda ake yi a ce in za a yi aure a je a gwada ɓangaren jini, genotypes, walau ko haifuwan sikila ko HIV ko wani abin da dai ake gudu ko na ciki ko na abu. Shin gaba in wannan tafiya in ya malam, ba za a fara zuwa a ce tsakanin manema biyu su ma su je a auna kwakwalwansu a ɓangaren sakatari ba?
To, yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bisa ababen da suka faru na a ga mata tana kashe miji ko miji yana kashe mata. Wutar gaba da farko kamar ta lafa, yanzu kuma tana so ta dawo. A kafin mu je ga matakin da wala Allah za a iya tunanin gwamnati ko ta sa doka ko al'umma su sa doka idan za a yi aure ya kamata a dinga duba kwalen mutane. Ya kamata mu ga tukunna idan har mutum lafiyar shi kalau, ba mahaukaci ba ne, ba a tunanin ya taɓa samun wani abu na matsalar ƙwaƙwalwa, kuma za a ɗauki aure a bashi a matsayin mai cikakken hankali, ko a ɗauki mace a bashi a matsayin mai cikakkiyar hankali, kuma sai a waye gari daga baya ka ji an ce miji ya kashe mata ko mata ta kashe miji. A ya kamata mu duba mu ga menene makasudan ababen da suke haddasa wannan ababen a bisa idan ana zaune lafiya, mutum ba mahaukaci ba ko ita ba mahaukaciya ba. In ka duba, in ka tsaya ka kalli abin da yake faruwa cikin al'umma, zaka ga gaskiya kowane kisa da zaka samu mace ta wa namiji, wanda shi ya fi yawa a cikin al'umma, ko miji yawa mata, zaka samu akwai wani sababi da yake iya jawo haka din. Abu na farko shine auren dole. Galibi wani lokaci idan mace aka mata aure da wanda ba ta so, ta yi iya ƙoƙarinta ta ga cewa ta kaucewa kar a mata auren, iyaye suka fi ƙarfinta saboda kuɗin miji ko kuma saboda dangantaka ko kuma saboda mahaifi yana son sa ko mahaifiya. Yarinya ta nuna ba ta so, za a mata aure a babun dole. To idan wata bata tafi karuwanci ba, aka zo aka fara zaman auren ta ga ba za ta iya zama ba, shedan sai ya ƙawata mata cewa to tunda akan shi ne aka bata mata rayuwa, tana da wanda take so, aka hana ta auren shi, to bari ta ma kashe shi kawai kowa ya huta. Kaga wannan daga cikin sababban da suke iya jawo, amma kuma ita ba mahaukaciya ba ce, lafiyar ta kalau, shi ma kuma lafiyar sa kalau, kiyayya ne kawai da rashin so ya jawo kisan. Abu na biyu da kuma yake iya jawo ka ga mace ta kashe miji shine gaskiya, kamar da masana suka tabbatar, shine ƙarya a cikin aure. Wani lokaci idan namiji ya je neman auren mace, Zai mata ƙarya da ababen da bayi da shi, ita kuma za ta gina soyayyarsa da ƙaunarsa kan ababen da ya gaya mata ko nuna mata a layi kafin a shiga gida. Daga lokacin da ta je gida ta ga saɓanin abin da ya faɗa mata, to idan ta ga ba za ta iya fita a gidan ba, ta buga ta buga ta buga, ta ga babu hanyar fita a gidan, kuma ta ga ba za ta iya zama ba, to shi dan sai ya gaya mata cewa to ta kashe shi mana shi kenan ta huta, tunda dai ba ta san auren da shi kuma ba ta yanke za ta zauna da shi ba. To wata kuma abin da yake iya jawo ta kashe miji shine tsananin kishi. Wani zaka samu yana da mata suna zaune lafiya, a auren soyayya aka yi, ana ƙaunar juna, tana son shi yana son ta. Daga ya ɗauko maganan zai yi aure, idan ta iya burinta ta ga ya gagara, to sai ta yanke wa kanta shawara, tunda dai akan shi ne ake rikicin, ita ba za ta iya shiyarin miji da wata mata ba. Shedan sai ya gaya da cewa to ta kashe shi mana kowa ya huta. To shi kuma ta ɓangaren maza, wani lokaci akan samu abu ne a babin rashin hankali na ɗaukan mataki. Wani za ka samu mace za ta mishi rashin kunya ko kuma faɗa zai haɗa su, a madadin a tsayar da abin a matakin da shari'a ta tsayar, to sai ya ga ya wuce matakin shari'an, abin ya zo da tsawo, sai ya ga mata dukan da har za ta iya mutuwa. To waɗannan na daga cikin ababen da gaskiya suke jawo a samu matsalar mutuwar aure, wanda zaka tarar da mijin da cikakken hankalinsa, matan ma da cikakkiyar hankalinta, ba mahaukata ba ne. To akwai lokacin da kuma zai iya yiwuwa gaskiya idan aka ga miji a babin nutsuwarsa ana da shakka a kai. Shi wannan dai ba shari'a ba ce ta ce dole a yi, kamar su gwajin genotype ma da ka faɗa ɗazu, wani abu ne da masalih na al'umma ne ya kawo ga haka ɗin. Idan an ga cewa ana da tuhumar hankalin miji, ko da ku ana ganin shi a zahiri mai hankali, amma ana tunanin walalla zai iya yin wani abu na rashin hankali ko kuma ya ɗan nuna alama, to gaskiya ba laifi bane a shari'ance a kauce wa matsala kamun ta faru. Ba laifi bane a ba da ƙofar da za a ce dole a duba kwakwalen masu auren saboda gudun kada a zo a fada cikin haɗari. Wannan ba laifi bane shar'an, kamar yadda ake gwajin genotype da sauran ababai.
Wato malam, na fahimce ka dai kamar ana tunanin wajen ƙarancin ƙwaƙwalwa ko a wani abu dai ana ganin kamar ko ƙila wajen ma'amala da muggan ƙwayoyi ko na makamancin wannan.
Eh, su ƙwayoyi karan kansu sukan ba da gudunmawa gaskiya wajen taɓarɓarewar zamantakewa tsakanin ma'aurata, wadda yakan iya sa har mutum ya jiwa mace ciwo ko kuma in ya zo da tsautsayi ma ya kashe ta. Musamman kaga idan aka samu miji mashayin giya, wani zai shigo gida a bige, matar shi za ta gaya masa abin da bai kai ya zama abin duka ba, ya ɗauki hannu ta dukan ta, zo da tsaye sai ya ga ya kashe ta. Wasu kuma matan za ka ga su ne ma suke shaye-shayen. Wata miji zai aure ta bai san tana shaye-shaye ba, a zahiri zai na ganta kamar matar ƙwarai, amma kuma shi yar ƙwaya ya aura. Wani kuma a gidan auren ma take koyan shaye-shayen. To ga duk mutumin da ya sha ƙwaya ya fita a hankalinsa, zai yi aikata ababen da mai yiwa bai san ma ya aikata su ba. To gaskiya ba laifi bane a dinga ɗaukan matakai da za a tabbatar da cewa an tabbatar da wannan matar ba mai matsala ba ce da za a yi aure. Kuma wani abu da gaskiya kullum ni nake ba da shawara a babin abin da zai tare matsalolin da ake fama da su, musamman abin da ya shafi kashe-kashe na su ma'aurata ma junansu, ko kuma ma abin da bai ma kai ga kisan ba ma tukunna, shine galibi muna damuwa ne gaskiya da hidimomin auren sosai, ba mu fiye damuwa gaskiya da ilimin zamantakewar auren ba. Gaskiya wannan idan aka ɗauki mataki kai zai taimaka ƙwarai da gaske wajen a ga cewa wasu matsalolin sun yi sauƙi, ko da matsalar ba za ta ma kai ga kisa ba. Ai ko duka, ko da shari'a ta ce mutum ya duka, akwai dukan da shari'a ta ba da iyaka. Mazala ya ce dukan da ba zai jiwa mace rauni ba. Kaga ai mutum ba zai yi kisa ba sai ya sa hannu a jikin mace. To galibi rashin sanin ilimin auren shi yake kai ga haka. Mun fiye damuwa ne da kayan akwati, sadaki nawa aka biya, kayan toshi na aka biya, ba fiye damuwa da a ilmantar da su wadda za su yi auren haƙoƙin da yake kansu da kuma kiyaye mutuncin juna da lafiyar juna da abin da zai zama haɗari ma juna ba.
To akan makalla, alhamdulillahi, duk da dai masu sauraro na san suna nan suna ta sauraron mu kamar da aka saba da tun farkon shiri akan kira layukan da muke amfani da shi a wannan gidan rediyo, saboda na san a matse suke su ma su kira su tofa albarkacin bakin su a cikin wannan maudu'i da ake yi. Dan ya Allah, ina ganin majority kowa an sosa masa da yake masa kaikai, saboda yanzu abubuwa da yake ta faruwa kenan a cikin tamu yanki na jihohi Najeriya da abubuwa suke faruwa. Alhamdulillah, masu sauraro, kamar da muka saba buɗe muku layuka kuma ku shigo cikin wannan maudu'i da ake yi a wannan gidan rediyo Ku tofa albarkacin bakin ku. Nambobinmu da muka saba bayarwa su ne za mu bayar. Ga wadda ba su san nambobin ba, yanzu za mu kira nambobin su ji. Nambobin su ne akwai 7219, sannan muna da 090 36 81 27 79. Sannan alabashi ko da matsala ta network ko kuma baka same mu ta kan wannan ba, ka iya kan ilimin aure na zamantakewan aure kenan, su samu masana ana sanar da su saboda su san abin da aure ya kunsa.
Yauwa, wannan shine abin da na faɗa, kuma ya kamata a ci wadda ya kamata su ɗauki wannan ɗawainiyar son samu ya zama ko dai ƙungiyoyi na addini ko kuma ita gwamnati karan kanta. Don kaga wani bai da tunanin da zai ce to ya kamata a ce tunda zan yi aure ya kamata in je in samu musamman wadda yake da ilimin addini ya san da ni ka'idojin da ya kamata in kiyaye da yadda musulunci ya tsara zamantakewa na da iyalina, yadda ba za a samu matsalar da za ta kai ga barna ba, balantana har ta kai ga kisa.
Na'am, to malam, ga wani ya shigo garin mu zai yana da matsala ne to shigo, amma na'am, akram kallah, kafin wani shigo a ci gaba.
Yau da haka to ya kamata idan ana samun wannan, kaga za a nuna wa shi namiji kimar wadda za a bashi a matsayinta na bil'adama, ɗaya adam ce kamar shi wadda take da kima da daraja da martaba a idan al'umma da kuma ɓangaren shari'a, wadda dole dole ne ya kula mata da duk wani abu da zai iya zamanto mata haɗari ma rayuwarta, ko da ma kuwa wannan abin ba zai kai ga kisa ba, balantana a fara maganan ɗaukan hannu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na kwana.
Mun tashi lafiya. Da wa muke tare kuma daga ina?
Salisu Muhammad Tafi daga Kutu.
Salisu Muhammad, a me ke tafe da kai?
Na ni abin da nake gani zai iya taimakawa wajen kawo ƙarshen matsalar ko kuma ne shawo kanta shine gaskiya kafin mutum ya shiga rayuwar auren ya tabbatar cewar ya samu cikakken ilimi game da shi aure, cewar aure ibada ne. Domin idan ya kasance cewar mutum ya shiga wani rayuwa ne da wata manufa ko ta jin daɗi ko ta wani abu ne da ya saba da ainihin manufar da Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa, to za ka ga cewar ba zai iya bin dokoki da suka shafi wannan aure ɗin ba. Amma in ya kasance mutum ya shiga da ilimi da kuma tsoron Allah akan cewar ibada yake yi, to ko da wani abu na rashin lafiya ya faru a ciki, kaga in ya tuna cewar ibada yake yi Allah, to ko da ya yi nufin yin wani abu sai ka ga ba zai aikata ba.
Haka ne.
Ina godiya
To mu ma muna godiya, Malam Muhammad Salisu daga Bulunkutu. A akar makalla, wannan kaman yayi tuni ne ko ya sara kan gaba akan kuma ya ƙara jan hankali akan a gane cewa shi kanshi aure ibada ne ba
Sosai. To kaga yanzu wannan kan kenan, bismillah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. So ba ma dai jin ka, amma za ka iya ƙara bibiyar mu a cikin wannan shirin, Allah ya sa kana.
To kaga yanzu wannan kusan abin da na faɗa na cewa ya kamata a samu a bita na ƙoƙarin karantar da su wadda za su yi auren, ababen da suka shafi shi auren a ɓangaren shari'a, wadda dole ne ya kamata ce mutum zai gina abin shi ne bisa doron addini, ya zan ya san ƙa'idojin, kuma dole a gaya mishi cewa fa a cikin zamantakewar aure akwai ɓacin rai, musamman daga wajen ita mace, kuma ita ma mace daga wajen namiji akwai ɓacin rai.
Kalubale.
Da hanyoyin da kuma ya kamata a magance wa'annan ɓacin a lokacin da ya taso.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Muna jin ka, wa ke kira daga ina? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na ya san ma ya daga bana. Assalamu alaikum. Na ko akwai ɗan matsala ne. Bismillah ma.
To kaga idan dole tunda akwai ɓaci a zamantakewa da ya shafi mutum biyu, mace da take ƙasa da namiji za ta iya ɓata mishi rai, wadda galibi Ta nan ne matsala ta fiye zuwa, duk da matsalar mazan ma ana samu, namiji ma zai iya ɓata mace rai a zamantakewar su. To a nuna musu yadda ya kamata su warware damuwoyinsu a lokacin da matsaloli suka taso. Ya shari'a ta tsara yadda idan rai ya ɓaci, miji ya ɓata mace rai ko mata ta ɓata miji rai, ya za a bi a warware wannan matsalolin? Shari'a duk ta riga ta ginda wa'annan ka'idojin. To kaga lokacin da aka bi wa'annan tsarin kuma aka kiyaye, aka sa tsoron Allah, kuma ana bibiya, musamman ga mutumin da aka ga wal Allah ya taɓa yin wani attempt wadda oke wani kira ne to bismillah.
Eh, a makar makalla, bismillah.
Yawwa, Yawwa, musamman kaga idan ya zama an taɓa ganin ma wani yayi attempt na duka mai ɗan tsanani wadda bai kai zuwa ga barna ba babba, to ya kamata su wakilai su dinga sa ido, musamman shi wadda aka sa alwalancin yarinya a hannunsa, ya dinga bibiya a koda yaushe, yana ba wa junan shawarar da suka dace wajen yadda za su zauna lafiya da kuma kauce wa barna da za ta iya sa kowa a cikin damuwa.
Kar mu katse ka. Na'am.
Eh, insha Allah.
Assalamu alaikum. A lafiya, ka daga murya, da wa muke tare? Ba ma jinka. Muryan kaɗan yayi ƙasa fa, ba ma jin me kake faɗa. Na'am.
Yanzu kaga idan muka ɗauki rayuwar gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa dukan matarsa ba, bai taɓa dukan bawansa ba. Kaga idan har mutum za a ce zai koyi da rayuwar gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kaga ba abin da zai kai hannunsa ma jikin mace, wanda shine kaga abin da duk da shari'a ta baka dama, walla takhafun nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna. Allah ya ce matan da kuke jin tsoro za su muku tawaye ko suke kin bin dokokinku, Allah ya ce matakin farko ku musu wa'azi. Idan sun ji wa'azin sun daina abin da suke, shikenan. Idan sun ki kuma, Allah ya ce to wannan shine matakin farko, a musu nasiha, a musu wa'azi, ba duka bane matakin farko da har zai iya kaiwa ga jin rauni ko ga kisa ma idan ya zo da ajali. Idan hakan ya gagara, Allah ya ce to a ƙaurace mata a shimfiɗa. Wannan duk horo ne, idan har aka samu maslaha, aka samu gyara kuma shikenan. Idan ya gagara, Allah ya ce to a daki mace. To dukan sai shari'a ta baya da yanayin yadda za a yi dukan, dukan da ba zai fasa fata ba, ba zai karya kashi ba. To ga dukan da za a ce ba zai fasa fata ba, ba zai karya kashi ba, baka tsammanin ya kai zuwa ga kisa. To idan aka yi hakan ma kuma ya gagara, sai Allah ya ce to idan har zaman ya ƙi yin daɗi, fa ba'athu hakaman min ahli wa hakaman min ahliha yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Idan ya gagara, Allah ya ce to a turo a samu wakili daga ɓangaren ita matan ya zama shine alƙalinta, a samu wani daga ɓangaren mijin shi ma ya zama shine alƙalinsa, a zo a zauna a tattauna. Idan kaga suka ga cewa a raba auren ne ma yafi dacewa, dan idan aka bar su za su iya kaiwa zuwa ga wata gaba mai haɗari da wala Allah za ta iya kai ga kisa, to Allah ya ce babu damuwa su ma raba auren. Idan kuma suka ga abin bai kai ga haka ba, za su yi sulhu ne a gyara su koma su zauna. To kaga dai an ɗaura su akan wasu dokoki da manyan su ne suka yi, wanda shi yaron da tarbiyya ba zai tsallake ba, ita ma da tarbiyya ba za ta tsallake ba. Don ana bin wayannan layin da shari'a ta tsara, za ka ga ba za a kai ga lokacin da har ma duka zai shigo tsakani ba, ballantana har ya kai ga kisa.
Wato hakar magana, ita shari'a ma ta fara ba da matakai wadda za a iya bi kafin a kai ga duka, wadda kuma za ga wani lokaci su kamar maza da hakkin wannan mata ya rataye a wuyansu, sai kaga idan an fusata su kai tsaye kawai sai su yi dukan, kuma kama sai suka hujja su ai shari'a ma ya da ai duka. Wato ba su bi tun daga farko ba, kololuwan suka ɗauka kawai suke amfani shi, kuma sai su yi wanda ya saba shari'a, ba yadda shari'a ya ce ai ba. Na'am, ga wani misali. Na'am. Wato hakar maka lashe hanyoyin da ake wasu suke bi din ma sabanin fahimta ne, ko kuma dai kawai son ra'ayi ne yake sa sai su ɗauki na kololuwan Su yi duka kuma ya ce ma shari'a ma ya ce to.
sosai. Yau wato dukan da shari'a ta ce a yi ba shi bane matakin farko.
Na'am.
Matakin farko shine a zaunar da mace, kuma wannan nasihar da wa'azin kai miji ake so kamata. Shi yasa Allah ya ce fa'izuhunna, kai mijin kai za ka zauna ita kamata wannan nasihar, ita kai ta laifi, ka zauna da ita daga kai sai ita a ɗaki, kamata nasiha cewa ban na son kaza. Idan akwai ɗan abin da ka sani ayoyi ko hadisai ka ɗan jajja mata, idan baka sani ba ka gaya mata baka so, ka ɗan mata faɗa, ka ɗan jajja mata kunne, shikenan. Idan Allah ya sa ta bari shikenan, ba za a je matakin ƙauracewa ba fa. Matakin farkon da in an yi nasiha ta bar laifin, to ba a yadda kuma ka tsallake wannan matakin ka je ka ƙaurace mata ba. Da haka idan har ta ƙi ji ta sake, to shine sai a je matakin ƙauracewa. Yana wa mata ciwo, kuma a hakan ma shari'a ta ce za a ƙaurace a gidan, za a ƙaurace mata, ba a yadda ka tafi masallaci ka kwana ko kuma ka tafi wani waje ka je ka kwana ba, ko gidan kishi ta, duk ba a yadda ba. Da haka idan ya gagara sai Allah ya ce to fadribuhunna, ku dake su. To malamai suka ce dukan ya halatta a musulunci, amma kuma Ba shi ba ne aula, ba shi ba ne wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaba. Ai kaga ba zai taɓa yiwa ka ce matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su bata mishi rai ba.
Gaskiya ne.
Yan adam ne wadda suna da alkhairai masu ɗimbin yawa babu adadi, kuma akan samu lokaci da bisa jarabawa da tsautsaye kan iya sa su dan samu wani abu na bata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rai. Amma kaga ai ba taba ga rawaito manzon Allah ya ɗauki hannu ya daki mace ba, kamar da ta Aisha ta faɗa duka matan shi. Kaga to ai ba dukan ba ne matakin farko. Kuma muƙaddara ma idan a ce misali miji ya kai mace ya tsallake duk wayannan matakan, an zauna da shi ya ce ai ya mata nasiha bata ji ba, ya kaurace mata bata ji ba, da kaga ai ya bi protocol sun.
Na'am.
To yanzu idan ya zo matakin dukan, to ai manzo Allah ya faɗi irin dukan. Wasu malamai suka ce za ka kama bakin rigar ka nema kana dan bubbuga mata, daga nan ma sai ya koma soyayya.
Na'am. Na'am.
Wasu kuma suka ce a ana so ka samu dan abin da za ta dan ji a jikinta cewa ta maka laifi, ta dan ji zafi, amma ba zai ji mata rauni ba.
Sannan an tambaye ta san ta da kuɗi.
Yau a'a, ba za ba ta da kudewa ba.
Eh, ta da kuɗi, kin ji zafi, eh, na ji zafi, abin nufi ba wai ai ko a jikina ba eh.
Yauwa yau ta yauwa to ta bata wa mace yauwa sosai, ta dan bata masa rai.
Na'am.
Ko abin da ake so ya fahimta shine, ai ta fahimta shine ta fa bata masa rai.
Na'am.
Ɓaci ran har ya kai ga fa yanzu mai gidana ya ɗauki hannu ya ce zai da ni. Kuma ga a musulunci manzo Allah ya ce duk lokacin da za a yi duka a kauce fuska. To wani zaka samu a dukan da zai mata naushi zai mata, ya fasa mata hanci, ya fasa mata baki, dukan sa'ansa yake mata.
Na'am. Kamar ya samu namiji ɗan uwan shi.
Ba daidai ba ne wannan a shari'a. Dukan da ba zai taɓa fuska ba, ba zai ji mata rauni ba.
Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello, muna jin ka, kaɗan daga murya. Wa ke magana? Na'am. Hello, muna jin ka, da wa muke tare? Me ke tafe da kai a cikin maudu'in? A ka sake kira, ba ma jin ka. Na'am, akar makallahu, kamar yadda kai wannan bayanin na fahimce ka malam, duk da dai baka kawo hadisi ba, amma a hikimance malam, irin wannan sabanin yana faruwa tsakanin mace da miji, ya zama na kuma yana da wani malami wadda ya gamsu da fatawarsa, kuma ita ma ta gamsu da fatawan wannan malami. A irin wannan sabanin ya iya gaya mata zai gayyato wannan malamin ko ya gayyato shi kamar ziyara, ya dan musu nasiha akan zamantakewa, ko kowa ya faɗi laifin shi, a samu maslaha ta ɓangaren gyara kafin a kai ga ahalin ta da ahalin shi?
Sosai. Babu laifi. Ai ita shi gyara a koda yaushe malamai su ne jagoran al'umma, kuma suke haska al'umma fitila. Kuma galibi masana da suka kware a zamantakewar aure suna cewa idan matsalar aure tana faruwa tsakanin ma'aurata, a karon farko idan miji ya iya ƙoƙarin sa ya gagara, ba a fiye so a saka dangogi ba farko tukunna.
Na'am.
A dan gwada da wani wanda yake gefe, saboda shi kaga malami daga ya zo ya musu nasiha, ya ce ji tsoron Allah, ita ma ta ji tsoron Allah. Idan matsalar ta riga ta kau, kaga shi ai bayya ɓangaren kowa.
Na'am.
Idan kaga shi ya zo ne a matsayin wakilin shari'a, yana ɓangaren miji, yana ɓangaren mata, kuma baya ɓangaren miji, baya ɓangaren mata, ya zo ne ya faɗi abin da Allah ya turo shi don wakilin Allah ne.
Kowa na shi. Na'am.
To amma kaga idan aka kauce haka, ta tafi gidansu ita a karan farko, ta gaya iyayenta ko shi je gaya iyayen shi, to ko da an samu sulhu na zamantakewa tsakanin su, an yi sulhun, to wannan taban da ya dasa a ran dangi din bai fiye kaucewa ba. Zaka samu ita matar tana danginta suna ganin shi da wannan tabon tunda ta ji ta kai karansa, kuma su ma suna ganin shi da wannan tabon, wadda wani ma'auren kan yi kuna zaka an fara samun wannan matsala. To daga nan shigowansu cikin lamarin auren sai su ta rubuta wutan matsalan wani lokaci.
Na'am.
To shi yasa wani lokaci a karan farko din idan matsalar bata ta'azzara wadda har ta tsananta ba, ba a fiye son a sa dangi ba. Farko a samu dai malami wadda musamman idan ita ce take masa laifi, ita ce mai laifin, kuma ya ga cewa wannan malamin ta na islamiyya ko a wannan malamin ta ne na gida wadda tana jin maganarsa, ya gaya mishi ya zo ya zauna da ita, ya ji bayanin bakin ta, mata nasiha. Ko kuma idan shi ne yake mata laifin, akwai malamin da Allah ta san yana karatu a gaban shi ko zai ji maganarsa, to ya kira ta masa bayani, ya zo su zauna da shi ya masa. A wani lokaci akan samu maslaha a nan sama da maslahar da iyaye wani lokaci ke samarwa. Saboda wasu iyayen kaga idan suka zo abin da za su fara dubawa shine an ce wa yarsu kaza, ko an taba yarsu, ko an ce wa yarsu ba ta yi abu kaza ba, sai ga abin ya canza salo. To gaskiya idan ana ɗaukan wannan matakan, za ka ga matsalolin da za su kai ga fitina ɗin ko hatta kai zuwa ga wani abu da zai jawo salwantar rayuka ɗin, wallahi za su yi sauƙi matuƙa. Duk wanda ka galibi ya kashe mace, zai yi ya kaji an ce akwai wani malami da a tsakaninsu yake kula da lamuran auren nasu. To amma idan kaga aka samu wani kan samu idan matsalar auren shi ta ƙici da cinyewa, sai ya sa malami a tsakani ya ce ni yanzu na yadda duk lokacin da take da damuwa da ni Ta zo ta gaya maka, shi ma ni ma zo in gaya maka, ka zama kai ne a tsakanin mu. Duk wanda ya ba daidai ba a kira shi a gyara mishi a zauna.
Tsakiya zama Middleman.
yana tsakiya, middleman. To za ga cikin taimakon Allah matsalolin ba za su lalace tunda akwai wanda yake tsawatarwa. Kuma duk wanda ka yadda ya shiga cikin lamarin aurenka yana da kima idan ka. To za ga kullum yana ƙoƙarin ɗaura sa kan turba ta ƙwarai ga ba za ta kai zuwa ga har abin da zai zama nadama ba, insha Allah ta'ala.
To Akan makalla, kamar yadda muke bayani akan wannan maudu'in wadda kuma tafiya in ta abu ne, sai kaga abin ya faɗaɗa. A sanadiyan wannan ga za mu shiga wani babi shi ma akan babin auratayya da yake da mun fara ne da maudu'i na kashe-kashe da yake faruwa a wannan jihohi, kamar yadda da baya ya iya faruwa a wajen Ajilari Cross. Mun fara da nan ne cikin stadium, wanda wani shi ma ya kashe tsohuwar matarsa wanda babu aure a tsakanin su, shika har ya kai uku ma ya nemi komai aka ce ba zai yi ba, wanda ya nemi kuma abubuwa da ya faru. Ga kuma na Ajilari wanda shi ma san zargi ne da matarsa ɗin mata biyu, Allah ya sa da ya yi abin da bai dace ba, wanda dukkan su kan suna gidan kaso a yanzu wajen gidan gyaran hali. Akar makalla, za mu fara da bayani akan maudu'in. Mun dan taɓa wani waje wanda ya kamata mu yi magana akai tunda aka zo maganan masala ta sulhu. Malam, kaman babin wakilci na aure, a ce wakilin ango da alwalin yarinya, haka ne ko?
Haka ne.
Namiji kana da wakili wajen ɓangaren yarinya, sai tana da alwali. To malam, shin wani irin mataki ne ya kamata a ce mutum yana da shi wanda zai iya yin wakilcin ango da kuma alwalin yarinya ta wajen babin matakin haƙuri da sulhu, wanda wani lokacin an zauna wasu sai kaga ba su da juriya, maimakon a gyara sai su bata?
Haka ne. A to shi duk wanda ka yadda ya wakilce ka a babin aure, ya kamata ya zama a wajenka yana da kimar da zai iya ce ma ka yi ka yi ko ka bari ka bari. In ma dai ko mahaifinka, asali dai shi namiji yana da dama ma ya karɓa aurensa da kansa, ba sai ya wakilta wani ba. Shi sa shi yake da wakili. In ya so ya ci auren shi, shi zai karɓa, zai iya karɓa aurensa, wannan babu komai. To amma kaga a shari'a ba laifi bane ka wakilta wani ya karɓa maka din. To amma duk wanda zai karɓa maka ya kamata a ce yana da kima da daraja a idanka wadda zai iya tsawatar maka, ko in ma mahaifinka, in ma wan mahaifi ko kanin mahaifi ko wanka ko wani dai wadda malaminka wadda ka san yana da darajar da zai ci ma ka yi ka yi ko ka bari ka bari. Abu na farko da ake so. Abu na biyu, ana so shi wannan mutumin gaskiya ya zama yana da wani abu na ɓangaren ilimin addini, musamman abin da ya shafi inda aka wakilta shi. Kaga aure wani abu da shari'a ce ta gina shi daga farkon shi zuwa ƙarshen shi gaba ɗaya. Sunna ne ba wajibi ba, amma kusan duk matsin shi aka samu Qur'ani yayi magana akai, tun daga zamantakewar har zuwa magana su saki da su kome da duk ababen da suka shafe shi. To ga tun da wani abu da aka gina shi kan doron shari'a kuma ya shafi shi wannan mutumin da aka ba shi shugabanci, to ana so son samu ya zama yana da ilimin da zai dinga warware matsaloli idan suka taso a ta fuskar auren. Abu na uku, ana so ya zama yana da haƙuri da juriya, saboda zamantakewar aure kullum ƙoƙari ake a gyara, ba su ake lalace ba. Duk lokacin da kaga an yi wa naka abu, kage da kake wakilta ko wadda kake wa alwalanci, sai ka ce to a sake ta, ko ka ce ka je ka sake ta, to kaga gyaran da ake nema ya samu a hannunka ba a samu wannan gyaran ba. Kai ƙoƙarin ka shine kullum, shi yasa Allah ya ce in yurida islahan, in har shi wakilin alwalin miji, a fahimtar wasu malaman alwalin mata afwan, da wakilin miji suka nufaci sulhu, Allah ya ce to yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai ta tsakanin su. To kullum ayi ƙoƙarin a samu gyara din shine ya zama yana da juriya da haƙurin da kullum za a yi ƙoƙarin a samu gyara ba ya lalace ba. A sannan abu na gaba, malamai suna cewa ana so ya zama a kodayaushe wadda yake wakiltan miji ko yake alwalantan yarinya, ana so su dinga bibiyar rayuwar auren abin da iya damar da iya ƙofar da shari'a ta ba su dama. A shi sa kake ganin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kanshi yakan tashi je gidan yar shi na Fatima, da har tsakar dare yana zuwa ya ga yanayin zamantakewar su, ya je da rana, ya je da safe, har tsakar dare yakan je ya same su ma. Wani lokaci akwai da ya same su ma suna bacci, shi ku tashi ku yi sallah. Sai na Ali ya ce to ai rayukan mu suna hannun Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan adam yana da tsananin jayayya. To haka ake so, ba daga an riga an baka wakilci, wanda shine galibi kurakuran da muke sai a biya lalace. In kaga alwali ya je gidan yarinyar da yake alwalanta ko wakili ya je gidan da yake so, abu ya lalace ne. Sai an kawo masa korafi, an kawo masa ƙara, sai a ce to yanzu, sai ce to yanzu bari ya je. Ba daidai bane, ya kamata ya dinga bibiyar ne. Akwai abin da Shi wakili zai je a matsayin ziyara, zai ga wani abu na gyara da ya kamata ya gyara.
Na'am.
Zai iya tambayan ta ya ce mata, to wadda nake wakilta dai mijinki ina fatan ba ku da damuwa da shi ko eh kuna zaune lafiya, baya miki kaza, ya dan buɗe ƙofar dan akwai damuwa tun a matakin farko zai ji, wanda kaga ba ta kawo korafi ba, amma dai za a iya samun gyara kan abu ya lalace.
Na'am.
To ita ma haka kuma wanda yake alwalinta ana so ya zama ya cika wayannan ka'idojin, zai iya dinga tambayan wadda aka ba ya bashi yarinya, ya dinga tambayar sa kuna zaune da ita lafiya, i ba ta ma kaza. Hakan akwai wani abu da ya fara faruwa wanda bai kai ga kai kara ba, an bashi ƙofar da zai iya faɗa da wuri kuma a ɗauki matakin gyara.
Na'am.
To duk lokacin da mutum ya rasa ɗaya daga cikin wannan ababen, sai ka ga a zamantakewar tana ta ƙoƙarin ɗaukan wani salo daban. Wani ma za ka ga kuskuren da muke yi, za ka ga alwali yana wani gari, za a kira shi ɗaura aure a garin nan, ba laifi ba ne, amma kuma yanzu idan ana buƙatar emergency zama saboda auren zai taɓa bai na za a nemo shi? Wani ma baya ƙasar, zai zo ne ba da yarinya koma can ƙasar da yake zaune. Kaga duk wani abu ne da ya kamata mu dinga duba shi, saboda shine su ne suke zama shinge ma ma'auratan. Shi wannan shine shingensa, ita wannan shine shingenta. Lokacin da ya ga za ta kauce wa layi, shine zai dawo da ita, shi wanda zai kauce shine zai dawo da shi. Su ne immediate mutane da ake nema saboda a gyara zamantakewa kada ta lalace.
Na'am.
Allah ya sa mun gane.
Na'am. Wato an karma kallawa hakan sai ya sa ka tunatar da ni kamar yadda akasari mutane sai ka ga an bashi wakilci walau na ɓangaren ango ko kuma alwalin yarinya, wani lokacin an masa magana ya su wance, sai ce ya suna nan zaune lafiya kalau, hali bai je ya duba ba, kuma an ce sai ce ai kila shiru da ya ji alheri ne tunda ba a ji wannan abin nan ba. Kuma kaman akwai kisa da wani sahabi kamar wanda ya babansa mahaifinsa ya zo ya sallama baya nan, ya tambaye matar ya yanayin zamantakewa kaza.
Annabi Ibrahim.
Annabi, afuwan, annabi ne ce sahabi Annabi Ibrahim, wadda kuma ya dai a kisa da kar mu ja ta da yawa na wannan abubuwa da mahaifin ya zo ta gaya mishi gashi gashi, ya ce mahaifinta ne ya yanayin gida da sauransu, har aka zo dai ga wadda ya samu abin da yake buƙata cewa ɗansa ya samu nutsuwa, ya ce to ƙara gyara ƙofar gidansa.
Annabi Ibrahim. Eh, Annabi Ibrahim. Sosai kuwa.
Kaga wannan shi ma bibiya ne ya zamantakewan iyalansa.
Sosai sosai sosai.
Na'am. To akar makallahu, kamar babi da muke tafiya ba za mu fita a cikin maudu'in ba, duka dai abu ne na ɓangaren auratayya.
Na'am. Insha Allah.
Akasari wani lokaci malam sai kaga ana samun mazaje masu ƙarancin haƙuri a zamantakewan aure. Duk da dai muka fara tun daga lokacin aure za ka ga ana ce ma sai haƙuri sai haƙuri, amma ba za ka fahimci wannan ina ne haƙurin ta dosa ba. Kai kana ga ai menene na haƙurin, muna tare ita shekara nawa ta mun na haɗe na mata ta shanye, ai ba wani abu ne na wannan abubuwan ba.
Haka ne.
To wani lokaci kuma shi shaidan dama sai kaga ba zai kafa tarkon shi mai ƙarfi akan ku ba sai an yi wannan aure saboda ya cimma abin da yake so.
Sosai. Ƙwarai da gaske.
To wani lokaci sai kaga malam ana samun ƙarancin haƙuri daga tsakanin mazan da kuma matan, sai kaga ana yawan samun sake-sake na auratayya a yanzu. Shin malam wani lokacin muka duba a mahanga ta shari'a ko mahanga ta hankali, shin malam me ke kawo irin wannan abubuwan ne wanda za a ja hankali akan ma'aurata su dinga juriya akan wannan abun saboda abubuwa da yana iya faruwa zamantakewan aure?
Eh, to shi wani abu da ya kamata dukkan mu mu sani, shi saki Allah maɗaukin sarki ne ya halatta shi a zamantakewa tsakanin miji da mace.
Na'am.
Idan wani ya ga, musamman idan miji ya ga zai cutu a zaman da yake da yarinya, Allah ya ba shi dama ya sake ta.
Na'am.
Idan ita ne ta ga ba za ta iya zama da shi ba, ita ma Allah sai ba ta mafitan ta ya khulu'i, ta fanshi kanta.
Na'am.
Amma shi saki a babin aure shine yake zama matakin ƙarshe da ba ana so ya faru ba ne, halali ne, ba ana so ya faru ba ne, amma in ta ƙure da a zauna a cutar da juna, ya zauna ya cutar da ita ko ya zauna ko ta zauna ta cutar da shi, to gwanda a rabu, wala Allah za su iya sa su gane amfanin juna idan sun dawo bayan saki na ɗayan kowa ya gyara kurakuransa.
Na'am. Kamar jan kunne.
Eh, kamar jan kunne. Wala Allah kuma idan har ya zama Allah ya kaddara zaman sun bai yi daɗi ba, idan a ita ta wahalar da shi za ta auri wanda yadda za ta gane cewa ashe mutumin ƙwarai ta aura. Idan shi ne bai da kirki zai auri wata ya gane cewa ashe waccan ta kirki ce.
Na'am.
Shi saki gaskiya mataki ne na ƙarshe a matsa kisan aure.
Na'am.
Kaga shi Allah ya ce wa in ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'atihi. Allah ya ce in za su rabu to Allah zai azarta kowa daga fallarsa. Abinda aka fi so kamar na faɗa ɗazu a babin zamantakewa na aure shine a yi haƙuri a zauna da juna. Duk mutumin da kai zaman wata 6 da shi, shekara 1 da shi, to alama ne cewa za ku iya haƙurin zama da juna.
Insha Allah.
Bai yiwuwa ɗan adam ya samu mace irin yadda yake so 100%, ita ma mace ba za ta samu namiji 100% ba. Kowa zai yi haƙuri ne da abin da ya samu. To tun dai ku haka ne har kun yi haƙurin zama da wannan, wala Allah ma Allah ya kaddara an samu zuriya.
Wani an samu ɗa ɗaya, wani 'ya'ya biyu. Wannan sakin idan ya zo ya afku, sai ka ga an tarwatsa wannan familin.
Na'am.
Idan ka rabu da ita wannan matar, wata fa za ka je ka ƙara aura. Ita ma idan ta fita a wannan gidan, wani fa za ta ƙara aura. Da haka wadda ka riga ka san halinta har ka iya zama da ita, to ai kana da maganin zama da ita. To yanzu kuma wadda zaka je ka nema, kai baka ma san maganin zama da ita, baka ma san matsalar, ballanta ka san maganin zama da ita.
Insha Kamar wani sabon gora ne za a fafe ta wanda an horar da ita.
Za a fafe shi sosai fa.
Na'am, na'am, ga wani misali. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare, daga ina kuma?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jinki kai tsaye. Na'am, muna da matsala ne to.
Eh, to kaga irin wannan haƙuri idan har ba za a shiga matakin cutuwa ba, shine abin da ya fi kamata, da kuma bin hanyoyin da shari'a ta tsara har zuwa lokacin da za a fahimci juna. Wani abu da ya kamata duka mu gane shine, a gaskiya duk lokacin da mutum ya aure na farko, a experience ɗinsa a babin auren za ka samu yakan bambanta da lokacin da ya wani auren daban.
Na'am.
Da kuma lokacin da mutum ya aure yana yaro, experience ɗinsa da juriya da haƙurin zama auren za ka samu daban ne a lokacin akan lokacin da yake girma.
Watan ƙwarewansa na auren farko da na biyu ya sha bamban.
Sosai ma kuwa, sosai.
Na'am, ya samu wani ilimi akan na'am, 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 to ga wani misali.
Eh, sosai sosai.
Assalamu alaikum. Sai da suna ta kira network ɗin yana abu na akan. To, masu sauraro, kamar yadda muke tafe da ku a cikin wannan zauren, wa Allah ko da sun shigo wannan shirin daga baya ba su san maudu'i da ake tattaunawa ba. Muna tattaunawa ne da shi wannan malami wadda muke tare da shi a wannan mako, kuma muke magana akan matsaloli na abin da ya shafi zamantakewa na aure, walau kisa-kisa da yake faruwa tsakanin ma'aurata, kamar ka ji miji ya kashe matarsa ko mata ta kashe miji bisa wasu dalilai, da ma kashe-kashe ka ji yaro ya kashe mahaifiyarsa ko ya kashe mahaifinsa bisa wasu dalilai, da kuma saɓani da ake samu na auratayya a yanzu wadda ba a jurewa. Insha Allah ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan shirin, ku tafi albarkacin bakin ku akan lambar ga wani bisa layin wala. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya yi ku?
Lafiya.
Ya yau ya?
Alhamdulillah. Kai tsaye me ke tafe da ke a cikin wannan zauren, in kin fahimce mu akan?
Na?
Muna magana a cikin zauren, me kika fahimta a cikin zauren magana da ake a wannan makon?
Gaskiya yana jin daɗin shirye-shiryen da ake faruwa.
To mun
Kuma gaskiya ma mun ɗauka.
To Ubangiji Allah ya sa.
Allah ya sa albarka.
Amin, amin. Amin, mun gode.
Muna godiya, sai an jima.
To mu jima da yawa, na'am. To Allah ya saka. To akarmakallahu, kamar yadda dai ake bayanin a cikin wannan bayanan, akarmakallah. Kafin dai mu tafi hutu na rabin lokaci da za mu dan saurari fafe da ke bisa na'ura. Malam, ana samun dai irin wannan matsaloli, malam Bahaushe ya ce idan dambu ya yawa bai jin mai. To amma wani lokaci malam sai ka ga su kansu matan, wani lokaci muna yawan samun koke ga ɓangaren namu mazan. Kaji ana samun mata wadda za a ce ba su da haƙuri na wani lokaci jarraba idan Allah ya jarabci namiji, ba ma kamar rayuwa da ake ciki na yanzu wanda ake ce from hand to mouth, daga hannu zuwa baki, a sa a baka yafi a rataya.
Sosai.
To wani lokaci sai ka ga mace idan Allah ya jarabce ka, ka fita ka je ka dawo, duk da dai su ma suna haƙuri, a lokaci na fama da yara, kai zaka fita ka bar su, wannan maman yunwa nake ji, wannan ta rasa ga ma bare da tsotso wani sifa masu abin da. To amma za ta yi ƙoƙarin controlling yaran, amma kai in ka zo a cikin wani yanayi ba za ta iya controlling na kai, kuma ka zo a yanayin gagajiya ga sai ta fusatar da kai, tana ganin kamar kai ne ma mai bayarwa, ka ba wasu baka ba wa kanka ba.
Haka yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama kuma ya ƙuntata arziki. Ma faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Ciyarwa duka yana kan miji, shayarwa yana kan miji, tufatarwa yana kan miji, kula da jinya yana kan miji, kula da addini yana kan miji, kula dubi wace hanya za a bi a samu mafita don kada familin ya tarwatse. Abu na farko, a gidan gaba ɗaya su dukufa da sallah. Haka Allah ya ce ko yauwa a kama sallah, Allah ya ce na hanyar mu za mu azurta ku. Da haka idan har mutanen gidan suka kama sallah, musamman sallar dare.
Siri misali ko da shinkafa ne ko wani abu, kai kuma a yanayin aikinka wani lokaci zaka iya ci da safe a gida, ka zo da rana wajen sana'a ka ci abinci. Misali sai ka ga yau idan ka ba su abin da zai wadatar da su saboda abin da za su ci, ko kuma wannan abin da suke ra'ayin ci din kai ba shi kake ra'ayin ci ba, kuma za ka fita ka zo ka ci. Muddin in ka ci abu daidai da wanda ba zai wuce kimar tasu din ba, amma lokaci sai su ga ganin kamar cewa me yasa kai ma wannan abin da ka ci din ba shi ka ba su ba. Misali kamar masu sana'a Ta fita ko kamar ma'aikata haka, wani lokaci zaka sallame su a gida, kai ka zo kai ka wani abu ma an kaɗan ci din ya wadatar da kai, sai ka gaba ka kai wa yara, sai ka ga su hankalin su yana kan wannan, me yasa su ma ba su ci wannan abun ba. Malam, wannan yana da kyau a dinga jan hankalin mata wani lokaci su yi cewa wajen kiman darajan abinci din ba wai lalle ne ana nufin in ta ci shinkafa kai ma dole in ka fita sai ka zo ka ci wannan shinkafa ba. Zai yi wajen da ake aiki nan babu ma shinkafa.
Sosai. A wato bismillah, na gana kiran ko?
Eh, na matsalar ne ta ne. Na bismillah malam.
Wato ita shari'a cewa ta yi idan ka ci ka ciyar da su.
Na'am.
Idan ka sha ka shayar da su. Idan ka yi tufafi ka tufatar da su. Shari'a bata tsara cewa dolen dole sai abin da ka ci iyalinka za ta ci ba, ko sai abin da ta ci za ka ci ba. Wani lokaci ta ci sama da ma abin da kai kake ci, wani lokaci ka ci sama abin da take ci, wani lokaci a samu daidaito, wani lokaci a samu bambanci. Amma babban abin da ake buƙata shine in dai ka ci to su ma su ci.
Na'am.
Idan har baka ci ba yadda za su haƙura to kai ma ka daure ka haƙura, tunda babin duka ta shafe ku. Yanzu ba dare ba ne mutum ya bar iyalin shi da safe misali ba su karya ba, saboda yana tunanin abin da yake da shi iya wanda shi zai ishe shi ne. A shari'ance ka fara ciyar da kanka shine farko, amma idan har zai yi abin da zaka cin ai gwanda ka lallaba, kowa ya lallaba ya samu abin da kai kaɗai din zaka ci, kowa ya taɓa ya haƙura. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abincin mutum ɗaya yana isan mutum biyu, abincin mutum biyu na isan mutum uku, ko da ba ƙoshi Annabi ce yakfi, yana wadatarwa ko da ba ƙoshi ba. Da haka to shari'a ba cewa ta yi dole dole idan a gidana yanzu na ba su dama, na ba su abinci su ci shinkafa, ni ma na fita aiki dole sai na musu ya shinkafa za ku, to ni ma sai shinkafa. Da rana tuwo za su ci, ni ma in fito in ci, me lokaci rana tuwo, to ni ma a zuba mun tuwo. Da daddaren zan kwana a wajen aiki, me lokaci kaza, to ni ma shi zan ci. A shari'a ba haka ta faɗa ba.
Fahimtar su kuma su.
To abin da shari'a ta faɗa shine wani lokaci ma ka ba da abin da a gidanka za su ci abinci shinkafa da miya da nama, kai kuma ka zo ka ci shinkafa da wake garau garau a layi.
Na'am.
Yanayi ne. Abin da ake so shine in dai ka ci su ci, in ka sa su sa. Kuma abin ba a ce dole dole sai an yi bisawiya ba. A'a, ai kai namiji ne mai fita ne, mai fita ne ka nemo, dole abin da kake buƙata na sawa ya fi na siya, tunda su mata galibi yan zaman gida ne.
Na'am.
Wannan shi babban abin da shari'a ta lura da shi.
Na'am. Ko malam, wani lokaci sai ka ga ko da a babin fitanka ko wani waje ka je, sai ka ga wani abu in ya faru ko wajen wani taro ko wani abu, sai ka ga an ba da abin da dai gashi na abin da ba a saba ci ba ne, akan yi ne dan a farantawa al'umma ko wajen taro ko wani abu na biki ko na makamancin wani wanda kowa za a bashi nashi. Kai sai ka ƙi ci saboda kana tunanin wannan gidan haki su ma zai su ɗanɗana su ɗan ci wannan abu. Amma saɓanin kawon gidan sai ka ga ya kawo saɓani malam cewa idan ka fita kai kana cin daɗi, har ba wai ci kai ka zo musu da kuka ce musu ka ci abu kaza ba.
Wani idan ka kawo musu isani ne.
Ka kawo ne dan a ci. Ka kawo isani, amma sai ya zama zargi na cewa fa in ka fita irin wannan abun kake ci, kaga a fakaice an gaya ma. To malam, irin wannan har gudun saɓanin wannan malam zaka iya ci ka ƙi kaiwa gida saboda ka nema kanka matsala.
Sosai ma kuwa, sosai fa. Shi wato wani abu da kullum ya kamata mu gane dukkanmu shine a babin aure hangen abin da zai zama maslaha shi ya kamata ya zama tunanin namiji da ita tunanin mace. Akwai abin da faɗinsa ga mace fitina zai buɗe.
Na'am.
Ƙazantar da ba a gani ba ya tsafta ce.
Tsafta ce.
An baka abu a wajen aure ko an baka abinci a wajen walima, ai ba san an baka ba.
Ba ta san an baka.
Idan ka tabbatar da in ka je gida da wannan abin zai ka fitina, ka ci abinka a wajen auren.
Na'am.
Ai ita ma tana zuwa gidan aure.
Tana zuwa.
Ba ana zuwa musu tuwo a faranti ba?
Ana zuba.
Haka suke ci, ai kai ma ba ta kawo maka. Tana zuwa gidan suna.
Na'am.
Ai ita ma abin da aka zuba nata ne da wadda suke zaune. Da abin da zai zama da fitina to kauce ne shi yafi, in dai bai zama shari'a ce ta ce dole sai an yi ba. Abu na biyu kuma da yake iya kawo sauƙin zamantakewan shine transparency tsakanin mata da miji, a samu a open discussion. Duk lokacin da mace kaga tana tayar da hankali wani lokaci ga namiji, gaskiya maganar Allah, idan muna taɓa rawo mu yi ta mabi sawu, zaka samu wani namijin nuku-nukun shi ne yake sa mata su zarge shi. Za ka ga ya ta san da shi suka karya, ta san da shi suka ci tuwo rana ko baya cin tuwo rana da su, amma tun da shi za a ci, yana ta kiba yana zama ƙato, ita kuma kullum tana ramiya ko babu abin da sa a ranta. To kaga wani lokaci bayani shi yakan iya kautar da wasu bala'an tsakanin ma'aurata. In kaga wani lokacin mace tana ta masifu, an tambaye tana cewa ita ɓaci har ya kai zuwa ga fishi ko ya kai ga saki ko ya kai ga duka kamar da muke faɗa, ko ya kai ga har ma wala Allah ya zo da duka da tsautsayi ya zo da ajali, duk ba zai kai ba.
Gaskiya.
Inda za a zauna a fahimci juna a tattauna. In ana tattaunawa idan rai ya ɓaci, A bi hanyar da manzo Allah ya faɗa, la taghdab, kada ka yi hukunci a cikin fishi.
Dafa. Sai su iya cewa a irin wannan kai kana cin mai daɗi kana murmurewa, su kuma ka bar su da irin wayannan, kuma in ka bar su da shayi da biredin ba iya riƙe su zai yi ba. Duk da kuma ana samun wanda zaka ga ya bar su da gabza ɗin, shi ya zo nan ya yi wayannan abubuwa.
Sosai.
Ta faɗan kaɗin ne malam. To a gurguje malam, kamar mun da misali minti 4 ne ya rage mana, ba mu sani ba malam ko kai ma kana da wani abin faɗa a cikin wannan maudu'i ta shirin gyara kayanka bai zama sauƙi mu raba ba, kowa ya ɗau da zafi bakinsa. Sabili da minti 4 da muke da shi malam, ko akwai wani jan a hankali za ka yi al'umma ta wani ɓangare wanda ba mu kawo shi a cikin wannan babin ba, abin da ya shafi na ɓangaren zamantakewan auratayya ko kuma na saɓanin kisa kashe nan da yake faruwa wanda ba ma na auratayya ba, kamar na samari da suke kashe iyayensu ko don gado, ko mace ta kashe mijinta bisa wani kwaɗayin gado. Shin yaya sharance irin wannan da dai malam abin da zaka iya kawo a cikin wannan?
To insha Allah zan karkare maganganu duka da wasu muhimman maganganu guda huɗu.
Na'am.
Na farko shine dukkan mu gaba ɗaya, da mu mazan da mu da kuma sauran matan, kowanmu ya daure ji tsoron Allah.
Na'am.
Idan na ji tsoron Allah bisa abin da nake da shi na zamantakewar aure, matata ta ji tsoron Allah, to wannan tsoron Allah zai hana ni yin abin da zai kai ni zuwa ga nadama.
Na'am.
Abu na farko kenan, in ji tsoron Allah, ke ma ki ji tsoron Allah.
Na'am. Na'am.
Abu na biyu shine duk abin da za mu yi mu duba shin shari'a ta ba mu ƙofar yin wannan ko bata ba mu ƙofar ba.
Na'am.
Shin a shari'ance zan iya in yi abu kaza ɗin nan daidai ne a shari'a, in ɗauki hannu in daki matata har in karya ta kai har ma ya kai ga kisa, shin shari'a ta bani wannan damar?
Na'am.
Bata bani wannan damar ba. Abu na uku da yake nake son faɗa shine duk abin da ɗan adam zai yi to ya tsaya ya kalli ƙarshen lamarin ya zai zama masa.
Na'am.
Idan yanzu mace ta fisata ta yanke wa kanta hukunci cewa barin kashe mijin nan dan ba na son sa, dan an min auren dole, dan ya min ƙarya, misali ta yanke wa kanta shawaran bari ta kashe shi, to ta auna ababen da za su biyo bayan kisan a duniyanta da lahiranta. Shin ababen da take ganin za ta yi tsayawa a gaban Allah ta samu mafita ne ko abin da ba za ta samu mafita a gaban Allah ba?
Na'am.
Abu na huɗu na ƙarshe shine tsakanin ma'auratan ana a dinga samun gaskiya.
Na'am.
Shi miji a lokacin da yake neman aure kada yawa mace ƙarya, ita mace kada ta wa miji ƙarya.
Na'am.
Duk abin da Allah maɗaukin sarki ya sa shine gwargwadon ƙarfinka. Aure ne abu ne na mu'amala ce ta addini, za a je a gina ta. Ka gaya wa mace gaskiya. Wani abu da dukkan mu ya kamata mu sani, idan fa wannan yarinyar matarka ce a kaddarar da Ubangiji ya rubuta maka, wallahi alazim ko baka da kuna ɗaya sai ka aure ta.
Na'am.
Idan kuma a kaddaran Allah ba matarka ba ne, idan kai ka mallaki duniyan nan a babin arziki, wallahi ba za ka aure ta ba.
Na'am.
Da haka ba sai an yi ƙarya ba. A dinga duba cewa fa in a kaddara ta matata ce zan aure ta, wannan zai iya kawar da matsalar da zaka ga mace tana ganin miji ya mata ƙarya, gashi bata ankara ba, lokacin da za ta ankara an zo an samu yara, sai tana ganin kawai kamar ya bata mata rayuwa bisa ƙayin gaskiya ya zo ya bayyana, da aka bari ta ɗauki matakin tunda ta yi ya ce ba zai sake ta ba, bari ta ɗauki matakin kashe shi.
Na'am.
To amma ga idan har aka samu wannan gaskiyar, dama an gina auren ne bisa gaskiya.
Na'am.
Masu hikima suna cewa ma idan zaka auri mace ka nuna mata ƙasa da matakinka.
Na'am.
Idan albashinka misali 300,000 ne, ka nuna mata cewa albashinka kullum ya ɗan haura 100 dai, amma dai ba yawa, za ki iya rayuwa da haka. Kaga ai yanzu ba ce mata ka albashinka 100,000 ba, ka ce ya ɗan haura 100 da 200 100 kwa idan haura 100 ne, baka mata ƙarya ba.
Na'am.
Da haka idan ta zo gida tana lissafin cefananka ba zai na wuce 70,000 ba, 60,000 a yi siya kayan miya a lallaba da 10,000 na siya ruwa da sauran ababai, sai ta ga wani abu saɓana haka, to sai ka fi birgita, sai ta fi jin daɗin zaman auren sama da a ce ka mata ƙarya to ta ga wani abu saɓanin wannan.
Na'am. Na'am.
Da haka waɗannan ababai ni sun nake ba da shawara. Sannan lokacin da rai ya ɓaci, kada a yi hukunci a cikin ɓacin rai.
Na'am.
Miji ran shi ya ɓaci da matarsa, kada ya hukunci a cikin ɓacin rai. Mata ranta ya ɓaci, kada ta yi hukunci a cikin ɓacin rai. A tsaya a kai zuciya nesa.
Na'am.
Auren nan akwai hanyoyin da shari'a ta ba da dama na mafita a kansu. In miji ran shi ya ɓaci, ba siya da kiɗan mutane ko ya kashe ta ba, ya saki ta.
Na'am.
Idan mace ce ta ga ba za ta iya zama ba, ba sai ta kashe miji ba. Ko da ta yi ta yi ta yi ya sake ta yaƙi. Ai shari'a ta ba ta daman ta yi hul'i ai. Ta je kotu ta gaya alƙali, alƙali ya yanke mata kun da za ta biya shi, shikenan aure ya riga ya lalace.
Na'am. Na'am.
Kaga abin bai kai ga hasi an yi kisa sannan za a rabu da shi ba. Babu ƙofar da shari'a bata buɗe na mutum ya samu mafita ba, babu.
Na'am, na'am, na'am.
Da haka abin bai kai ka wannan su ne kalmomi na insha Allah ta'ala a taƙaice.
Na'am, to jazakallah khair. Muna godiya a shi malam da ya kawo mana ziyara da kuma ku kanku masu sauraro da kuke ba mu lokacin ku kuke sauraron ita wannan shirin.
A wannan gidan rediyo Najeriya Peace FM, kamar da muke gabatar muku daga ranar Talata muka mai da shi ranar Asabar. Godiya a gare ku ta dumbin alheri, kamar da aka ce yaba kyauta tukuici, muna godiya a gare ku da kuma shi kanshi injiniya Abubakar Askira da ya haɗa mu, da kuma Askira da ya haɗa mu wanda ke kula da na'ura, da kuma injiniya Haruna da ma sauran ma'aikatan namu, kamar tun daga kan shi mai gidan namu gaba ɗaya GM har ya zo kan masu kula da ita wannan gidan rediyo security, muna miƙa godiya a gare ku. Masu sauraro, kuma wannan ƙofa na gabatar da wannan shiri a buɗe yake, ko wasu shirye-shirye a wannan gidan rediyo Najeriya Peace FM, idan kuna so ku ɗauki ɗawainiyan ita wannan shiri ko wani shiri, kwa iya garzayawa ku zo ku ɗauki ɗawainiyan wannan shirin saboda a samun lada. Duk wanda ya saurari wannan shirin akwai tako kaso. Allah ya sada mu da ku a alheri. Allah ya kai mu kuma mako mai zuwa sai mu tashi akan wani mako. Masu sauraro, ku saurari fafe da ke bisa na'ura. Assalamu alaikum.